Sarkin da shi yayi raina, sai salatu kan ma'aikina.
علي من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Dan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV, channel da take kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i, ilimtarwa, faɗakarwa da ma nishaɗantarwa. Da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. A yau da dan Allah za mu kawo muku wata addu'a ce ta musamman na ƙulla ƙauna da soyayya da haɗa zukata da haɗa iyali ya zama cewa kansu ɗaya, da kuma kyautata alaƙa tsakanin wannan da wancan, da ƙulla soyayya tsakanin mata da miji, da ƙulla soyayya tsakanin saurayi da budurwa da suke ƙoƙarin ɗaura aure a tsakaninsu. Kafin mu shiga cikin shirin, ina roƙon arzikinku musamman waɗanda suke wannan shine karan farko na zuwa wannan channel mai albarka, da ku duba ƙasan wannan bidiyo za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. In kun ga wannan subscribe ɗin an rubuta da jan rubutu, wannan yana nufin ba ku riga kun danna mana subscribe ba. To sai ku danna alaman subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Wannan zai ba da dama muna sanya sabon shiri, muna sanya sabon bidiyo a sanar da ku. Rashin sanya subscribe yana iya sa mu fito da wani bidiyo mai fa'ida mai amfani ba tare da kun gani ba. Kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba da zaƙalo sirrori da magunguna muna sanar da ku. Ku yi sharing wannan bidiyo saboda wasu su gani su amfana. Mun gode, Allah saka da alkhairi. A baya mun ba da addu'o'i daban-daban na ƙauna, na haɗa soyayya, na samun zuciya, kuma mun muku bayani cikakke a bidiyoyinmu na baya cewa Allah shi yake haɗa soyayya, Allah shi yake haɗa zukata. Don haka shi ya fi cancanta da ka nemi ya baka soyayyan wanda ya haɗa kada ya haɗa soyayyan ku, ya haɗa ku tsakaninku da wani da wanci, ya haɗa ka tsakaninka da wani, fiye da ka yi ta wasu ayyuka na laifuka ko kuma na abin da yake kai tsaye ta yi shirka ne ko kuma aiki ne na haramun ne wajen neman wannan soyayya ɗin. To ba za mu yi dogon bayani ba wannan, amma abin da yake ƙara mana ƙarfin gwiwa yake sanya muke yawan baku wa'annan irin addu'o'i ɗin shine komai muna da shi a musulunci, komai alƙur'ani magani ne na komai da komai, kami da ya wuce addu'a. Addu'a salahul mumin, addu'a ita ce makamin mumin. Duk abin da kake yi baya ka hada da ƙoƙari da wasu abubuwa, to ka hada da addu'a. Sannan ita kanta addu'an nan ibada ce. Saboda haka idan kana neman abu in dai addu'a kake, to ba za ka taɓa hasara ba. Ka samu biyan buƙata kana da lada, ba ka samu biyan buƙata ba kana da lada. Bilhassali ma babu abin da za ka roƙi Allah da ikhlasi da yaƙini kana cikin ƙanƙantar da kai face an biya ma wannan buƙata. Sai dai malamai suka ce wala Allah akwai bukatan da za a biya ma ba exactly wanda ka roƙa ba, ta yi wannan abin saboda shi Allah shine alimul gaibi wa shahada, ya ga abin nan zai cutar da kai, kai baka sani ba, amma sai ya baka wani a madadin wannan. Malamai suka ci gaba da cewa ko kuma a'a, abin kwata-kwata a duniya bai dace da kai ba, za ya fi ma amfani da kuma muhimmanci a gobe kiyama, sai a ajiye ma ladan a kiyama. Har ma a wani ruwaya ake cewa wata rana mutum zai ga gine-gine na aljanna, a ce wancan gidan a ce nashi ne, wannan ya ce ya Allah wani ibada ne ka bani wannan. Ruwaya ya nuna cewa Sai a ce addu'a kaza ne da ka roƙi Allah ba a baka a duniya ba, ita ce aka maida ma da ita, aka baka wannan gidan da ita. Aka ce har ma bawa zai yi guri da ma ba a karɓi addu'o'in shi na duniya ba, an maida mai da su irin waɗannan gidaje na ni'ima da ya samu aljanna. Saboda haka abin da nake cewa a taƙaice, shi mumini baya hasara, mai addu'a baya taɓewa. Saboda haka mu riƙe addu'a makami, shi yasa muke fitar muku da irin waɗannan addu'o'i domin a fa'idantu da shi. Ba sai ka je wajen mai sihiri ba, ba sai ka je ka yi wani asiri da sai an haɗa da abin da yake haramun ba. An fahimta? Ina nanata wannan saboda ana yawan samun shi a cikin al'umma. Na mace ne tana son aure, ta je wajen mai magani ya ce sai ya yi zina da ita sannan za ta sami miji. Yana faruwa. Ko kuma a mace ne suna yawan samun matsala da mijinta, ta je wajen mai ba da magani ko mai asiri ko boka ko mai kaza, ya ce eh, in tana so ta mallaki mijinta sai ya yi kaza. Ƙarshe dai ya yi ta janta har ya kai ga sai ya yi zina da ita, ya mai da ita kamar matan shi. Kun ga duwayen nan ya kai mutum mai ga halaka. Ko kuma asiri yake so a kula na soyayya ko na mallaka, a ce sai da sauransu da sauransu da sauransu. To wannan yasa muke yunkuri sosai, za mu yi ta baku addu'a ko mai yawansa. Illa iyaka in kana son karka samun addu'o'inmu daban-daban da magungunanmu, ka danna mana subscribe, ka yi sharing wannan bidiyo, ka danna mana like, ka riƙa bibiyan mu. Abinda ba ku gane ba muna aje numban waya, ku tuntube mu. Mun gode, Allah saka da alkhairi. A ba tare da bata lokaci ba, addu'an da nake so muku bayani mai sauƙi ne sosan gaske. Zan iya ma cewa kusan kowa zai iya yin wannan addu'a, ba za a nemi wani abu ne, addu'a ne kawai. A saboda haka ya ake yin wannan addu'a na samun soyayya, ko kuma a ina ake amfani da shi? Kamar yadda na fara bayani da farko, idan kana son matanka ta so ka sosai, za ka iya yi. Idan kina son mijin ke so ki sosai, za ki iya yi. Idan kana da mata biyu, kana son ka haɗa kawo kansu su zama suna ƙaunan juna, suna zaman lafiya, za ka iya yi. Idan kana da yara da yawa, kana son ka haɗa zuciyarsu su riƙa shawara da juna, suna su samu zaman lafiya, za ka iya yi. In kana da mata ko sun kai nawa ne, za ka iya yin wannan wuridin da niyan Allah ya haɗa maka kansu. Idan kuna yawan samun matsala da iyalinka, za ka iya yi. Da iyayen matanka za ka iya yi, da iyayen mijinki za ki iya yi. Saboda haka amfanin addu'an ana yin sa wurare daban-daban. In dai kulla ƙauna ne, ko haɗa kai ne, ko sanya soyayya ne, za a yi amfani da wannan addu'a. Bayan an yi, a roƙi Allah buƙata, da izinin Allah za a dace. Addu'an kashi biyu zan bayar a wannan takaitaccen bidiyon. Na farko, amma kafin in kawo muku addu'an, ina kira ga 'yan uwa masu bibiyan wannan channel, a dan Allah idan mun saki bidiyo a tsaya a kalla da kyau kafin a mana tambaya, saboda muna ba da lokaci sosai mu yi bayani. So da yawa idan kila ka biyo mu ta WhatsApp ka ce za ka mana tambaya akan abin da baka riga ka kalla ka ji ba, to ba kila ba mu da lokacin da za mu ce muna ma dogon bayani. Saboda haka a saurara da kyau, walla Allah idan an samu irin tuntuɓen harshen nan da muka iya yi, ko kuma wani kuskure, ana iya tuntuɓe mu, ko mun faɗi wani abu da ba a gane ba sai a tuntuɓe mu. Amma kai tsaye daga karanta title ɗin bidiyo ka biyo mu ka ce ka mana tambaya, to muna neman afuwa. Kai tsaye dai a dai saurara, sai in ba a gane ba mana tambaya. To ba tare da bata lokaci ba, addu'an ya take? A farko, abu na farko na wannan addu'an shine akwai sunan Allah da za ka riƙa yin wuridinsa. Wata'ala za ka riƙa wuridinta duk bayan sallan asuba kafin rana ta fito. Kulli yomin, kowane yini bayan sallan asuba har ka kai ga biyan bukatanka. Wannan sunan Allah kuwa ita ce ya jami'u shattat, ya jami'u shattat, ya jami'u shattat. Za ka yi ta so 113 da niyan waɗanda suke kawo kansu rabe, wanda bai ƙaunanka, iyalanka da kansu yake rabe suke faɗa, ko mijin uwar mijinki da ba ta son ki, ko uban miji, ko ɗan uwan miji da ba su, kina son Allah ya haɗa zukatanku ya zama kuna zaman lafiya, a ƙaunaci juna. Ko budurwan da ba ta son ka, kana son Allah ya haɗa ku ka ƙaunaci juna. Ko matanka da ba ta son ka, kana son Allah ya haɗa kanku ku ƙaunaci juna.
To sai kai wannan wuridin bayan sallah asuba kullum ƙafa 100, ko in ce sau 113. Wani wuridi ne? Ya jami'u shattat. Wannan ita ce addu'a na farko akan wannan. Kafin in shiga na biyu, duk addu'an da muke bayarwa muna bayarwa ne domin a yi amfani da shi a inda yake na halas, a inda ya dace. Idan ka ɗauki addu'ar mu kai amfani da na haram, babu hannunmu a ciki, kuma insha Allah ma ba za ka ga biyan bukatan ka ba, saboda wasu zuciyarsu kurin ba su da wani abu sai na cutar da jama'a ko kuma na zinace-zinace. Wa iyazu billah, bai kamata a ce addu'a kuma za ka yi dan ka aikata laifi ba. Allah ya sauka. To sai addu'a na biyu, shi ma makamancin wancan ne. Shi kuma wannan ya jami'ul mutafarriqin. Ya ake yin wannan? Ana yi idan dare ya raba, rabin dare, nisful layl. A nisful layl, rabin dare yana kama kamar daga 12 ne. Wani lokaci 12 bai iya karwa, wani lokaci yana iya wucewa, ya danganta dai daga ƙasan da kake. Idan ka yi calculation cewa yadda ake calculating ɗin rabin dare shine wani lokaci rana take faɗuwa a garinku. Kamar misali daidai wannan lokacin da muke shi a nan Najeriya, za ga mafi yawanci ƙarfe 6:20, ko kuma mu ce 6:30, ko kuma 6:15, ai rana ta faɗi. Lokaci na canzawa, ya danganta da wani lokaci ne rana ta faɗi. To daga lokacin da ranar ta faɗi su dare kenan. To rabin dare wanda mafi yawanci 12 ne kamar yadda na faɗa, musamman a nahiyar mu a nan ƙasar mu ta Najeriya. To idan dare ya yi rabi sai ka tashi kai alwala, in kana da iko kai sallar nafila, sai kai wannan wuridin. Wani wuridi ne? Shine ya jami'ul mutafarriqin. Ya jami'ul mutafarriqin, ya wanda ya raba ya haɗa waɗanda suke a rarrabe. To sai ka karanta wannan ya jami'ul mutafarriqin ɗin ƙafa 500, ma'ana sau 500. Insha Allahul azim, in dai ka lizamci wannan addu'an, ko da waye ne kake so Allah ya haɗa aure tsakaninku, Allah ya haɗa ƙauna da soyayya tsakaninku, ko Allah ya haɗa kawukanku, da izinin Allah za a dace. Abinda ba gane ba ana iya tuntuɓar mu, kuma kamar yadda muka faɗa, a saurari bidiyo kafin a tuntuɓe mu. Muna fatan kun ji daɗin wannan shirin kuma kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. Idan akwai shawara za ku iya taimaka mana da su, idan akwai ƙorafi za ku iya mana. Muna fatan ayyukan da muke yi ya sa a dace kuma ya sa ya zama sadakatu jariya gare mu duka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.